Labari na ne zan furta.
Labarin soyayya, buɗe kunnuwanki, abin da ke raina shi zana furta.
Labarin soyayya, buɗe.
To, assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Labarina wanda ya saba zuwa muku a Ruwan Zuma TV, tashar masoya. Kamar kullum, sunana Lubabatu Auta Ingawa, wakiliyar shirin a nan jihar Katsina. Yau kuma na yi babban kamu bako daga Malumfashi da ke nan jihar Katsina. Malam, ina maka barka da zuwa a cikin shirin Labarina, fara da gabatar da kanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na faɗi maki a baya, ni sunana Abdulrahman, amma ana kirana da Zalama Palace, wanda ma kowa da kowa an fi sani na da suna Zalama. Ni haifaffen ɗan garin Malumfashi ne a nan jihar Katsina. So, na fara soyayya ta da wannan yarinya mai suna Aisha a ranar 27 ga watan 11, ma'ana watan Nuwamba, shekara ta 2012. Mun fara soyayya a hankali a hankali haka sama-sama, har ya kasance mun faɗa son junanmu. Muna son junanmu sosai da sosai, wanda ya kasance mun zama kamar tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Babu mai jin sirrinmu, kuma haka ko laifi muka yi wa juna babu wanda ya isa ya ji abin da ya haɗa mu, sai dai mu mu zauna mu gyara matsatsalinmu. Na kasance ina son ta, tana so na. To har ya zo ya kai ga ya kasance ma irin soyayyar mu ta fara bayyanuwa a idanun mutane. Mutane sun fara fahimtar cewar soyayyar mu ma ta yi ƙarfi sosai da sosai. Har ya kai ga wasu jama'a suna cewa muna kama da ita. Saboda soyayyar da muke yi har ya kai ga muna kama da junanmu. Dukkanin inda za ta je sai na sani, haka nan zalika duk inda zan je sai na sanar da ita. Ba don komai ba sai gudun ba na son dukkanin wani abin da zai ɓata mata rai. Haka zalika ita ma ba ta son duk wani abu da zai ɓata min rai. Ta kasance ko da a ce ta fita ban sani ba, to ni har ya kasance ni a jikina ina ji, ma'ana ina ji a jikina da ta fita zan riƙa jin jikina ban jin daɗin shi. Zan kira ta a waya in ce mata tana ina. So haka zalika ni ma idan zan fita wani guri, kamar zan je irin abin da wanda kimanin abin da ya kai tsawon in ɗan bar gari haka, ko in je wani unguwa mai nisa sosai, to za ta kira ni ta ce tabbas na yi nisa, domin tana jin bugun zuciyarta yana canzawa. Ana nan, ana nan, a haka a haka muna ta tafiya. Ban taɓa ganin ta da wani ɗa namiji ta tsaya ba da niyyar soyayya. Ko da a ce za ta tsaya da shi, to tabbas za ta sanar da ni gudun raina kada in gani ko in sani raina ya ɓaci. Haka ni ma ba ta taɓa ganina da wata ƴa mace ba na tsaya da niyyar soyayya, to ko da a ce ni ma zan tsaya da wata, sai na faɗa mata in ce mata kin ji kin ji, in faɗa mata dukkanin abin da ke faruwa domin kada ranta ya ɓaci. Har a cikin zuciyata ba ni da wata ƴa mace wadda na taɓa kawo ma raina zan aura sama da wannan yarinyar, ma'ana Aisha. Ina son ta so na haƙiƙa. Na yi ‘yan mata a baya, amma ban taɓa jin soyayya irin ta gaskiya da gaskiya irin wadda na ji akan wannan baiwar Allah ba. Haka ita ma ta yi samari, amma ba ta taɓa jin soyayya ta gaskiya da gaskiya irin wadda ta ji tsakanina da ita ba. Ya kasance dukkanin rana idan har rana ta fito, to kamun fa faɗuwarta tabbas idan ba mu ga juna ba to za mu ji muryar juna. Ba mu taɓa missing daidai da rana guda wadda ba mu ji muryar junanmu ba. Har ma ya kai ga akai akai babu mu ɗauka wani lokaci sai mun ji muryar junanmu sannan hankulan mu ke kwanciya. Ana nan ana nan muna ta tarayya da ita. Wata rana watan 8, ma'ana Ogasta, shekara ta 2016, wanda a lokacin soyayyar mu ta riga ta yi nisa wanda ba ma jin kira. Ina a zaune ƙofar shagona inda nake sana'ar ɗinki. Ana yi min fentin shago domin a daidai lokacin azumi ya tunkaro kai, ana ta min fentin shago. Kawai sai na ga wani mutumi Mai suna Muhammadu. Shi wannan Muhammadin ya kasance kusan in ce kamar abokina ne. To da ya zo, yana zuwa a gurina muka gaisa, na ce, "A Muhammadu, ya garin, ya kwana biyu?" Ashe Muhammadu cin amana ta ya zo ya yi. Ashe wanda suke tare ɗan sanda ne. Kawai muna nan muna nan, kawai sai na ji ya ce, "Gani nan." Ina sanye da riga T-shirt haka mai gajeren hannu da gajeren wando a lokacin, domin muna yin aiki ne a cikin shago. Kawai sai ɗan sanda ya riƙe man ƙugun wando. Da ya riƙe, na ce, "Malam, menene haka?" Kawai sai yake cewa, "Yarinyar da ka yi ma asiri." Jin haka ya sa hankali na ya tashi sosai da sosai, saboda ban taɓa kawo ita ce ba a raina, saboda ban taɓa kawo wani abu irin makamancin haka ba tsakanina da ita. Ya kasance na ce, ya ce ana nema na police station. Na ce ya je, zan zo. Ya ce bai yadda ba. Na ce to sai ya bari in sanya kaya. Sai ce a shi a haka zai kai ni police station. Na ce to ni kuma gaskiya ba zan je police station ba a haka, tunda babu wata constitution, babu wata doka a dokance wadda ta ce in ta yi haka police station. Na ɗaya, ban sanar da iyayena ba, kuma na biyu, babu wata suturar kirki a jikina, daga ni sai gajeren wando, kuma gashi har gida ya zo ya same ni inda nake sana'a. A nan dai ya ga cewar eh, lallai ba zan je ba sai na sanya kaya. Na shiga ɗaki na, ya biyo ni har cikin ɗaki na, ya taka man katifa, ya tattaka man kaya, ya biyo ni har inda zan canza kaya, ya tsaya na canza kaya, muka tafi. Na hau bayan mashin muka tafi. Da zuwa na sai na je na iske wani ɗan sanda a kan kanta. Ina zuwa, babu abin da ya fito bakin shi sai cewa yarinyar da wannan shine ya ma yarinya asiri? Aka ce i. To yau kashinka ya bushe don ubanka. Na ce subhanallah, amma ban ji daɗin haka ba. Jin haka ya tada min hankali dangane da a ce na yi ma wata yarinya asiri. To wai wannan yarinyar wace ce? Sai aka faɗa min sunanta. Ana faɗin sunanta, na yi salati, na sanar da Ubangiji na, saboda jin haka na yi tunanin dama ba wai wani abu ya sa aka yi haka ba, ban taɓa kawo ma raina haka ba. Sai lallai sai na kawo a raina, to ko mahassada ne suke so su ga ƙarshen tarayya ta ni da ita, domin akwai mahassada da dama waɗanda ba su samu damar yin tarayya da ita ba. Ana nan ana nan zaune, kawai aka kulle ni. A ranar Juma'a ne, wanda har ya kasance ban taɓa rasa sallar Juma'a ba, amma a ranar aka hana ni in je in yi sallah. Na roƙi alfarma a taimaka a banni in yi salloli na, aka ce ba zan yi ba, ba zan samu damar yi ba. Hakika wannan na yi takaicin asarar wannan sallah da ban yi ba, wanda nake roƙon Ubangiji Allah, dukkanin wanda ya min sallar wannan rashin samun wannan sallah, Ubangiji Allah ya gaggauta saka mu. Bayan haka, daga nan ana nan ana nan, sai ashe daga Katsina aka turo a kama ni. Can suka je suka yi reporting nawa, su wa'inda suka yi report ɗin. Da aka zo, sai ga wasu ma cikin fararen kaya suka zo suka sanya man ankwa. Da suka sanya min ankwa muka tafi. Na ce laifin mene aka samun ankwa? Aka ce ai na yi ma yarinya asiri, na rikita rayuwarta, na hana ta zaman lafiya. Na ce wai ya billah. Na dubi wannan ma'aikaci na ce kar ka manta da cewar idan da a ce ni ɗan ɗanka ne, yaya za ka ji a cikin zuciyarka? Duk yadda za ka ji, kar ka manta haka iyayena ke ji. Amma mu je, na san cewar idan har akwai Allah, to tabbas Allah, idan har ina da haƙƙi, Allah ba zai taɓa bari a cuce ni ba. Da muka tafi, wani sabon cin mutunci, sai suka sanya ni a mota haya. Da suka sanya ni a mota haya, motar haya ga mutane da yawa, mutane sai kallo na suke, an samun handcuff, kuma ni gane ni sananne ne a garin Malumfashi, babu wanda bai san ni ba. An sanya min ankwa, wasu suna kishin kishin, suna cewa wasu ko sata ne, wasu suna cewa a'a iskanci ne, wasu suna cewa kowa dai da abin da yake faɗa. To hakan shine yasa hankali na ya ƙara tashi cikin motar nan. Sai nake roƙon Allah a cikin motar nan, ya Ubangiji, ya Allah, idan har wannan abin da aka yi min, idan har mutanen nan suna da gaskiya akan abin da suke min, Ubangiji ya Allah ya gaggauta saka masu. Idan har ni ina da gaskiya, Ubangiji Allah ya gaggauta saka min da gaggawa.
A nan sai ɗan sanda ya ce kadda in ƙara magana. Na ce ni ba zan daina magana ba saboda Ubangiji na nake roƙo, kuma babu wani dama da ya ba da dama in yi shiru, kada in roƙi Ubangiji na. A nan aka yi shiru ana ta kallo na. Na ƙara cewa, ya Ubangiji, ya Allah, Allah ina roƙonka, ya Allah, idan har ina da haƙƙi akan mutanen nan, Allah ka saka min. A nan take wata tsohuwar mata dattijuwa ta ce, yaro, Ubangiji Allah ya gaggauta saka maka. Na ce tabbas soyayya ce ta ja min wannan, amma kuma hakan da za a yi min ba zai taɓa sa in guji wadda nake so ba, saboda na san cewar ba ta da laifi. Aka kai ni Katsina. Da aka kai ni Katsina wata police station, aka je aka kulle ni. Kwana na 2 ban yi sallah ba a nan ma, ba a fiddo ni ba, har ya kai ga a lokacin da aka kai ni wasu jami'an tsaro har diddiba ƙafafuna suke yi, wai an ce masu ina ɓacewa. Wa iyazu billahi, ban taɓa tunanin haka ba, kuma ban taɓa sa ma raina ba, ni ba ma wannan hanyar na dosa ba. Wanda ni ba ni da lokacin aikata irin wannan, saboda ko da yaushe ni busy nake, aiki na ya fi ni ƙarfi, ni ina kan sana'ata. Suka gama dibe-diben, sai daga baya sai aka zo aka gane gaskiya gaskiya ce. A lokacin da aka zo aka yi mana shari'a akan abin da ya faru, har ya kasance shi wannan, shi wanda ake cewa, wanda suke cewa na yi ma yarinya asiri. To Ubangiji ina roƙonka Allah ka saka ma wannan DPO da alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Ya zo yana tambaya ya ce, to ku ya aka yi kuka gane yaro ya yi ma yarinya asiri? Ya aka yi aka gane? Saboda shi hukuncin asiri fa baka gani ba, kuma ba zai yiwu wani ya zo ya gaya maka ka yi ma yarinya asiri ba. Da buɗar bakin wani mutum sai ya ce ai malamin shi ne ya gaya mashi. Wa iyazu billah, wannan ba daidai ba ne. DPO ya ce tabbas wannan ba daidai ba ne, wanda DPO ya kasance ya releasing case, ya zo aka sasanta mu, aka nuna mana cewar wannan kar ya haɗa ya haddasa gaba tsakaninmu ko tsakanin iyayenmu. Haƙiƙa a ranar da aka sake ni, ranar da aka yi releasing na case ɗin aka sake ni, na dawo gida. A ranar da na dawo na iske mutanen gari, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, masu murna na murna, masu jin haushi na jin haushi, amma tabbas wa'inda suka yi man kuka da idanunsu sun fi ƙarfin wa'inda suka yi man murna. Cikin kashi 100 wa'inda suka yi man kuka, 90% sun mun kuka saboda sun san ba aiki na ba ne.
Labari na ne zan furta.
Labarin soyayya, buɗe kunnuwanki, abin da ke raina shi zana furta.
Labarin soyayya, buɗe kunnuwanka, abin da ke raina ni ma zan furta.
Malam Abdulrahman, wannan labari naka kam gaskiya labari ne wanda duk mai sauraro idan ya ji shi zai shiga zuciyarsa. Ta dalilin budurwa har an sa maka handcuff, an kai ka wani gari a jihar ku, babban birnin jihar ku, saboda wani zargi daban. Lallai ka fuskanci ƙalubale. To Malam Abdulrahman, tambaya ta a nan shine, ita wannan budurwa taka da kake bani labari, ita ta yarda da cewa asiri ka yi mata, ko ko iyakar mutanen gari ne da iyayenta suka yarda da cewa ka yi mata asiri? Saboda ita na ga gaba ɗaya kun rikiɗe ma kun zama abu ɗaya, komai za ka yi ta sani, komai za ta yi ka sani. To ita yaya ta ɗauka abin da ta ji ana ta yaɗa shi har ya kai ga irin za a yanke hukunci ma, tunda abu har ya kai ga hukuma, ai abu bai daɗi ba. To yaya ta ɗauki abin ita?
A'a, gaskiya bata yadda ba, saboda irin soyayyar da ke tsakanina da ita, ta riga ta san abin da zan iya da abin da kuma ba zan iya ba.
Tambaya ta ta biyu, Malam Abdurrahman, bayan wancan abu da ya faru ya kwaranye, yanzu kuma kuka zo kuka ɗora da ci gaba da soyayyar ku bayan an gano gaskiya. To cikin mutanen da suke zargi, suke yayyaɗa cewa ka yi wa wannan yarinya asiri, Har take maka irin wannan soyayya. Wane mataki ka ɗauka a dangane da su, ko kawai ka bar wa Allah ne? Saboda ƙazafi ba shi da daɗi, musamman ma a ce ka yi wa mutum asiri saboda wata manufa. Wane mataki ka ɗauka ga mutanen, ko kawai ka yi haƙuri ne saboda soyayyar da kake yi mata bai sa ma ka ɗaga maganar ba, ko ka ɗauka wani mataki? Idan ka ɗauka wani mataki, wane irin mataki ka ɗauka?
To tabbas babu wani mataki da na ɗauka saboda jin wannan cece kuce wa'inda suka ce na yi ɗin. Ni abin da na ɗauke su cewar su ba su san menene soyayya ba, shi yasa suka faɗa haka. Amma a kwana a tashi, saboda na riga na san cewa shi Allah gafurin rahim ne, kuma shi Allah ba azzalumin kowa ba ne. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya umarce mu da mu yi haƙuri. Haka manzon rahama tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koyar da mu akan cewa dukkanin abin da aka yi mana, to tabbas kan mu saka da wannan sharri abin da aka yi mana, mu saka da alkhairin shi. Domin kuwa idan muka saka ma mutum da alkhairi, tabbas za mu ga alkhairi a rayuwarmu kuma za mu ga ci gaba. Wannan shine dalilin da ya sa a yanzu haka nake ganin ci gaba 100% akan wanda nake samu a baya. Dukkanin wa'inda suka yi min wannan, ni a rayuwata ban ƙullace su ba, saboda soyayyar da ke cikin zuciyata ta wannan yarinya ta sa na kasa gane su waye ne maƙiyana, saboda ni ba ta su nake ba. Ni babban burina a rayuwa in ganta ko in ji muryarta shine fatana. Dukkaninsu duk abin da suka yi na bar su da Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, shine wanda ya halicce mu kuma shine wanda ya iya mana.
To tambaya ta ta biyun ƙarshe, Malam Abdurrahman, menene fatanka dangane da wannan baiwar Allah? Meye fatanka? Na san dai babban burinka shine ka aure ta, saboda duka dalilan da ya sa ka jure wancan abubuwa tun daga farko har izuwa yanzu, kana son ta ne, kuna son juna har izuwa aure. To menene fatanka a kanta a nan gaba? Wane buri kake da shi soyayyar ku? Wane buri kake da soyayyar ku ta kai ku ga aure ne? In kun yi auren a hayayyafa ai kaza da kaza, wane buri kuke da shi?
Haƙiƙa tabbas ba ni da wani babban buri wanda ya wuce na ga na mallake ta a matsayin matata ta sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma inda Allah ke yin nashi ikon, sai Allah ya ƙaddara cewar wannan ba matata ba ce. Saboda a yanzu haka ma tana ɗakin mijinta, ta yi aure sanadiyyar bin umarnin mahaifanta. Kuma ni ba ta ɓata min rai ba, ta yi min daidai, saboda babban abin da nake so a rayuwa in ga mutum yana bin umarnin iyayen shi kuma yana bin umarnin na gaba da shi. So na riga na san cewar komi muƙaddari ne daga Ubangiji, babu yadda Allah bai nashi al'amarin. Na san cewar ko da a ce ban same ta ba, Ubangiji Allah zai musanya min da abin da yake alkhairi. Domin a kullum ba ni da wani abin da nake roƙo a gurin Ubangiji illa baya ga alkhairi. Kullum abin da iyayenmu suke roƙa mana alkhairi. To tabbas wannan aure da ban yi nata ba, ba zan zargi kowa ba, kawai abin da na kawo shine Allah bai nufa matata ba ce. To amma me, Allah babu yanda bai yin nashi al'amarin, dukkanin yanda Allah ya so haka yake yi da bawan shi. Ina kuma yi mata fatan alkhairi, sannan ina miƙa saƙon godiya a gare ta na nuna soyayyar da ta yi a gare ni. Sannan kuma ina ƙara yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya ba ta zaman lafiya, kuma Ubangiji Allah ya ba ta zuri'a ɗayyaba, kuma Allah ya ba ta haƙurin zama tare da angonta.
To daga ƙarshe, wane irin saƙo kake so ka miƙa ga zuwa masoya, musamman ma irin wanda suka fuskanci ƙalubale irin naka? Wane fata kake da shi ga masoya, wacce kuma shawara za ka ba su a taƙaice?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni ina ba mai masoya shawara akan dukkanin wanda ya ga ya nemi budurwa ko kuma ya nemi abin ƙaunashi.
Bai samu ba, to kar fa ya zargi kowa, ya danganta shi lamuran shi ga Ubangijin shi, saboda Ubangiji shi ke yin komai, shi ne mai kowa kuma mai komai. Ubangiji Allah lokacin da ya halicce mu ya tsara mana dukkanin matan da za mu zauna da su. So ina ba ma masoya shawara akan shawara mu rinƙa yin haƙuri da ƙaddarar da Allah Ubangiji ya ɗora mana. Sannan kuma ina ba ma masoya shawara akan su kula, su lura da inda da wanda suke so. Duk wanda suke so yake son su shine soyayya, ba wai su je su riƙa neman wadda ba ta son su ba su ce lallai sai an yi masa aure da wadda ba ta son su. Wannan kuskure.
Jama'a, duka duka nan ne muka kawo muku ƙarshen shirin namu na yau na Labarina. Ni Lubabatu Auta 'yan gawa da na shirya na gabatar, da kuma jagoran shirin a koda yaushe Nura na kowa, mamallakin tashar Ruwan Zuma TV. Kuma kar ku manta ku kasance tare da mu a koda yaushe a Ruwan Zuma TV, tashar tamu ta masoya. Ku danna mana subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Sai wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu.
Labari na ne zan furta.
Labarin soyayya, buɗe kunnuwanki, abin.